Hatta daidai da loma, taj'aluha fi fi imra'atika, wanda zaka sa cikin bakin matarka. Lomar tuwo wannan idan ka ɗauka ka saka a bakin matarka, to sai Allah ya rubuta maka. Saboda me? Rayuwar aure dukan zai ba da ce. Abinda kake matarka na ci da sha, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin takalmi, kuɗin sabulu, na ana buƙatar kai niyya ne mai kyau, ka kaddara a ranka cewa ibada kake yi. To duk abin da kai a gidanka sai a rubuta lada. Ka biya kuɗin haya, sai a rubuta lada. Ka biya kuɗin ruwa, kuɗin wuta, daidai da irin ka shigo gida, babu ba da labarin sai bongo, sai ka ba da. In dai ka tuta niyyar ka, to lada za ba abin da za ka yi a gidanka wani ba da lada ba ne. An fahimci wannan? To ka wannan da yawa daga cikin mutane ba su san shi. Sai za ga wani mutum ka hanya ba da kuɗin da kyar, ka kuɗin sabulu, ya ce ina na jiya, ce ya ƙare, ina su ko an bar su cikin ruwa ya narke. Ka zo ma suna da wannan ganganci. Kamar yadda muka sha bayani, akwai abubuwan da kusan duk gida ka zo sai ka isko su. A yi wanki, a bar sabulu cikin ruwa, ka isko shi yana ta yawo sama, gobe kuma a ce maka kuɗin sabulu. Wannan galibi za ka isko maza suna da wannan sakaci. Ko kuma a yi niƙa, a shanya gari, awaki zo su ce. Ko an yi an bar gida, an bar venti kunne, an bar tele kunne, an bar wuta kunne, tana ta yawo, ana ta sha maka wuta. Wannan galibi. Ko kuma kai ta kira, kai ta kira, kai ta kira, sai ka gaji, sai ka dawo, ina wai, wallahi ni na mana sun ko wani lokaci tana wajen dahuwa, wayan na salon, ko tana kuri haka kullum. To wannan ba a sa su a wajen mata. An fahimci wannan? To kada wannan irin waɗannan abubuwa bai sa su mace. Kada wai dan ka kira ta su ɗaya ba ta ɗauka, su biyu ta ɗauka, kana zuwa ka ce kai ke ma ran mutane ya gidan. To ko wata ka kawo sai zai ma haka. Akwai abubuwan da ba a sakin mace saboda su. An fahimci wannan? Sannan kuma idan ka san cewa duk abin da ka yi wa matarka lada za ka samu, to ba ka ƙin kyautata mata. Yanzu ka sai ɗinki, ka sai zani, lada za a ba. Kuɗin ɗinki lada za a ba. In ta zo aka ce kuɗin rouge à lèvres, kuɗin crayon, kuɗin zobe, kuɗin sarƙa, hatta wannan pudur da ake shafa da mai, duk kuɗin da in ka ba, duk komai ka ba da lada za a ba. Da haka maza ku rage taurin hannu. Za ga mutum ya zo ya zauna ya ga wata kawo ko wata macen banza ta yi ado, yana ta kallo har miyo su zubo mai. Saboda mai ado ne ta yi ba wani abu. Mai yiwa wallahi matar ka ta yi da kyau. Mai yiwa matar ka ta yi da kyau. Amma ka bar matar ka ta mutu da kes ɗinta. Kun sa akwai wanda matar shi da kes ɗin take mutuwa. Ba a taɓa ganin kyawun ta ba duniya. Saboda mai bai ba ta kuɗin ado, bai sai mata tuwa ba ruwa. Wallahi akwai matan da sai sun je sun yi aiki su ci da kansu. Za ga mace tana tuya kosai ko tana tuyan masa saboda mai dan ta ciyar da kanta. Wani sai ta je gidan wani ta yi daka. In ta samo abinci, kuma wai ga nan babu kunya ba. Abincin da aka samu sai an samu kwano gaba, sai ya ci ya koshi, sannan kuma sai a ba diya. Kaga irin waɗannan mazan, irin su ne muke kira ‘yan daudu. Wannan su ne ‘yan daudu na gaske. Duk namijin da bai ɗaukar nauyin gidan shi, to sunan ka ɗan daudu. Ba ka da wani umarni. Kai ma'ana ba abin da ka iya sai kwanciya. Ba abin da ka iya sai kwanciya. Wannan ba namiji ba ne. Kuma irin wannan shi yasa wallahi duk wanda ya zo neman aure ku bincike shi. Yana iya ɗaukar nauyin mace, ku bashi. Bai iya ɗauka, ku ce mai a'a. Tun da ƙarshen ta nauyin akan ku zai dawo. Ƙarshen ta wannan nauyin akan ku zai dawo. Mutum ya yanzu akwai wanda in ba ga sallah bayan matar shi. Sallah zuwa sallah. Sallah. Kuma ka isko mutum kan hanya ya ga mai nama ya kira. Yanka min na 100, yanka min na shikka, ya ce. A amso mai ɗan shi guda, ya ɗora, ya aza shayi. In ya tashi zuwa gida, in ya ga dankali bisa hanya sai ya siye. Wannan mai ƙoƙarin ke ya kawo musu dankali. Wannan babu adalci a cikin jama'a. An fahimci wannan?